صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلي على محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحيات الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka wanda idan ba ku manta ba har yanzu muna nan muna gabatar muku, muna nan muna gabatar da karatun nasira game da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muka ji cewa farkon kafan addinin musulunci, irin yadda manya-manyan mutane, manya-manyan jama'a da ake ganin su su ba su musulunta ba, suka zo kuma suka musulunta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda muka ji shi ma Sayyidina Umar ya zo ya musulunta a wajen manzon Allah. Muka ji dalilin musuluntan shi cewa ga ranar da ya ɗauko takobi shi don ya kashe manzon Allah. Ranar da ya je ne kuma a ranar wannan wani mutum ya tare shi ya ce ina za ka je? Ya ce ai zan je in kashe Muhammad. Ya ce kasan dai ba za su bari ba. Haka har ya je aka faɗa mishi a gidan kuma akwai musulma. Ya gamu da ƙannuwar shi kuma ya ga suna karanta alƙur'ani, shi duk bai sani ba. Daga nan ne bayan abin da ya faru, mijinta abin da ya jawo shi maganar suka faɗa, ya danna mijinta da kafan shi, ta kuma ta zo ta maka mijinta ya hantsalar da ita, fuskan ta fara fita da jini. Ta tashi da fushin ta haka dai ta taso ta ce abin da dai muke bi addinin da manzon Allah ya zo da shi shine shirya, shine tun da shirya ta zo an gane mun karance su to kuma mun bi mun gane shine shirya, amma kuma kai abin da kuke bi kun gane amma ba ko ba to shine bata. Daga nan dai ya ga yanayin iman ta ma ta ma ɗauka ayan da take karantawa ta cigaba da karanta wata ɗanta da take karantawa. Daga nan da ta faɗa haka ne sai na Umar sai je nan imaninta kai na mace ne ma ka imanin ta yadda ya tsaya a rai. Daga nan ne fa ya ji zuciyar shi ta yi laushi ta fara taushi, sai ya sassauta muryar sai ce to ba ni ma in karanta in gani gam ciki karanta a cikin littafin. Daga nan ta ce ai ni ba zan baka ba har sai ka je ka yi tsarki tunda baka da tsarki. Haka dai sai ka yi wanka ka tsarkake kanka. Sai ce to idan na yi za ki bani? Ta ce za ta bashi. Haka ya je ya wankan ya tsarkake kanshi ya sa sabbin kaya ya zo ya ce to na yi. Daga nan ta miƙa mishi, ya ɗauka alƙur'ani mai girma, ɗaukar suratu ɗaha nan shi ma fa karanta suratu ɗaha, bai tsaya ba sai da ya kai inda Allah suke cewa innani ala Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimus salata li zikri. Haka ya ji alƙur'ani mai girma. Daga nan ne yana kaiwa nan wannan ayan sai ce dulluni ala Muhammad. Ya gane cewa dama haka abin naku yake. Ya ji irin daɗi shi dai bai da kyawa, ya ji irin abin da ayan take fahimta ne tun da larabci ne, shi ma yaran shi larabci ne. Ya ga abin da yake nufi yana nufin fassarar shi haka, ya ce dama haka abin naku yake, to dulluni ala Muhammad, a nuna mishi inda manzon Allah yake. Sai ta ce me zaka je ka mishi? Sai ya ce na ji ba wanda ya so kamar shi. Daga nan wannan Khabab ɗin yana jin haka, to Sayyidina Umar ya ce a nuna miki shi dai kawai, a nuna mishi ba wanda yake so kamar manzon Allah. Khabab sai ya fito. Da farko ya ɓoye dan kar a sare da shi, to yanzu ya fito ya ce lokacin Sayyidina Umar sai ce ya kai Umar, kai bishara da cewa kai ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a Allah ya ɗaukaka musulunci ta ɗayan ku Abu Jahal bin Hisham ko da Umar bin Khattab. To ina fatan cewa wannan addu'an ta sauka ne akan ka. Saboda haka daga nan Sayyidina Umar ɗau hanya domin ya je musulunta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khabab ya jagoranci Sayyidina Umar daga aje a musulunta, ya je musulunta. Kafin ya zo gidan manzon Allah ya zo ya musulunta nan, dama gidan manzon Allah ya kusa da Safa ne, akwai sabbai a gidan.
Waɗanda za ka gansu gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ga Umar yana tunkawo gidan, yana tunkawowa, yana tunkawowa, suka nan fa yake so ya zo. Suka fara da baya da baya, suna da baya da baya, suna so su bar gujen. Sai Sayyidina Hamza ya ce, menene aka malakum? Suka ce Umar ne yake tawowa, yake dinsawa. Sai ce a mu tsaya, ba dai mun fi shi ba, sun kashe shi, an fi shi wa a shi ɗaya ne ya tsaya ta shi ba zai tafi ba. Ya ce ai idan ya zo da nufin alkhairi ne za mu gani, idan ko da shari ne an fi shi sai mu kashe shi, da ai muna da yawan duk jarumtar shi ba, ai mun fi shi da yawa. Daga nan manzon Allah ga su ma suna da baya da baya. Lokacin manzon Allah zai fito ne ce malakum, me faru da ku? Suka ce ai Umar ne. Daidai fitowar manzon Allah, daidai zuwan Sayyidina Umar ya duso gidan manzon Allah. Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je gujin Umar ya taba shi, ya ce anan shi ce ya kai Umar, yanzu ba za ka bar wannan al'amari da kake yi ba, ka bar wannan al'amari da kake yi, kar ka bari har kai ma Allah saukar da aya a kanka. Yana kunyata kai ne aka kunyata su Abu Jahal da Abu Lahab da kuma irin su Walid bin Mughira. Ka bar wannan al'amarin da kake yi, kai ka bi Allah, ka kaɗai ta Allah. Daga nan sai na Umar ya ce to haƙiƙa shi da ba an bauta da gaskiya sai Allah. Ya ce ya shi da Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Take anan. Daga nan sabon da suka gudu aka yi kabbara aka dawo suka matso. Da ne suka bayan sun tsaya musulunta suka matso. Bayan sun matso daga nan sai Umar ya ce to shi ya Rasulullahi, manzon Allah ya ba shi ne ya bayyana addinin musulunci. Daga nan manzon Allah ya ce mishi ai musuluncin ma a bayyana, domin idan ka bayyana sauran Qurayshawa da suke mishi gaba addinin musulunci za su zo su azabtar da kai. Sai ce shi kawai a bashi izini, shi amma faɗa mishi wanda ya fi kowa gulma, ba dai shirya ta bayyana ba, ita ce shirya an karanta ta fito, to sai a bi ta kawai. A faɗa mishi wanda ya fi gulma shi a duniyan a wannan lokacin, a faɗa mishi, ya faɗa mishi je ta bayyana shi ya ba addinin musulunci ya ta yaɗa, a zo a mishi me za a mishi. Daga nan aka faɗa mishi wanda ya fi kowa gulma. Sai di Umar ya same mutum ne ya neme shi har sai da ya same shi, ya ce to na ji labarin cewa kai ka fi kowa gulma ko? Ya ce to ni ɗin nan Umar bin Khattab, ka je kai ta yaɗa ka ce Umar ya musulunta, ya ce da ba mota da gaskiya sai Allah, ka je kai ta yaɗa. A ai mutumin nan bai ji kunya ba, haka ya je jinin ya faɗa, ya jinin ya faɗa, aka yi ta faɗa, ana cewa ana ma ƙaryata shi ne Umar ne zai musulunta kaza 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 kaza, ana ƙaryata shi. Kawai aka samu ranar da Sayyidina Umar ya fito da kanshin shi, Sayyidina Hamza suka fito suka kira kiran sallah suka shaida wa an mota da gaskiya sai Allah. Suna ƙaryata shi yanzu suka gani ƙuƙu. Ƙuraishawa suka fito, abin nasu ya kai ga rashin kunya ne ma yau ko? Kawai suka ga ƙarfafan ga Sayyidina Hamza da kuma Sayyidina Umar sun fito kawai, ga gogan su, ga kowa an riƙe abin masu wuka ne, kowa da nashi kawai. Sai suka ga Umar ne da Hamza, sai suka ga kai za a kuma ɗin nan sun ga ba za su iya kada a gane, suka jijiya suka ajiye suka koma cikin gida, suka nuna irin za a gyara rigar nan, suka koma gida don su ma sun ga ba za su iya. Suka gane dai addinin musulunci yanzu ya fi ƙarfin su, ga ƙarfafa sun musulunta yanzu ya za su hana. Kaga idan su hana sai su gane abin da ake nufi, sai ga kawai fa ba za su iya ba yanzu addinin musulunci ya fi ƙarfin su. Su sauran ƙwayan shawa kenan. Su kuma musulmai tsorace tsorace, tsoro ya bar su. Yanzu wanda ya ga damar bayyana bayyana zai yi, tsoro ya bar addinin musulunci. Kuma shi Sayyidina Umar Allah kan Imam Busiri ya bi Sayyidina Umar ya baitoci akan Sayyidina Umar cewa wa abi hafsi allazi azhara Allahu bi din farra wa raqaba'u, cewa wa abi hafsa allazi azhara Allah, cewa baban Hafsa, Allah ya cikan baban Hafsa Sayyidina Umar kenan, wanda shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya rinjayar da addini farra wa raqaba'u. Daga nan waɗanda suke ma addini gaba suke kula cewa watan sun yi kaza ne sai su kanya, idan sun ga musulmai sun ba hanya kaza sai ce a to mun canza hanya kaza. To wa'annan wanda suke ma addini jijji da kai, Nan ai sai suka kife su ba su iya. To a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Idan mun zo gaba za mu ji ƙarashen baitocin da Abu Imam Busar Yamma Sayyidina Hamza da musuluntan Sayyidina Hamza. Subhanakallahumma, bayan musuluntan Sayyidina Umar ga baitocin da ya mishi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad.